Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. وكتبنا عليهم فيها mun rubuta wa bani Isra'ila a cikinta ita attaura ɗin nan da muka ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Abinda muka rubuta a cikin wannan littafi wanda ake shari'a da shi tun zamanin Annabi Musa har zuwan Annabi Isa, sai da aka saukar da Injila ne aka soke hukuncin attaura. Abinda muka rubuta musu annan nafsa bin nafsi, idan mutum ya kashe mutum hukuncinsa a kashe shi, ba kamar yadda Yahudawan Banu Nadir suke gudanarwa a yanzu ba. Banu Nadir in sun kashe ɗaya daga cikin Banu Quraiza sai sukan biya dabino ne wato kwando 100 shikenan. Amma idan mutum Quraiza ya kashe Banu Nadir za a kashe. To Ubangiji ya ce abin da ke rubuta littafin su dai annan nafsa bin nafsi, in mutum ya kashe mutum a kashe shi, annan nafsa bin nafsi. A nan abubuwan da aka shiryo cikin wannan aya duka akwai amun urida bihil khusus ko kuma shar'u man qablana ne, domin mu namu a nan annan nafsa bin nafsi amun ne urida bil khusus. Idan mutum ya kashe mutum sai a duba wani mutum ne ya kashe wani mutum, don saboda manzo Allah ce la yuqtalu muslimun bi kafiri, idan musulmi ya kashe kafiri cikin hukuncin musulunci sai dai a biya, kuma in namiji ya kashe mace sai dai a biya, idan ɗa ya kashe bawa sai dai a biya, saboda kutiba alaikum al-qisasu bil qatla al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal unsi bil unsi, anamu shari'a. Annan nafsa bin nafsi wal ayna bil aini, in an cire idon mutum, idan mutum ya cire idon wani za a cire idonsa. Walanfa bil anfi, idan wani ya cire hancin wani mutum za a cire hancinsa. Waluzna biluzni, idan wani ya yanke kunnen wani za a yanke kunnensa. Wasinna bisinni, idan mutum ya cire haƙorin wani za a cire haƙorinsa. Wal juruha qisas, raunuka kuma ramawa za a yi suma in akwai yadda zai yiwu a rama ɗin. Amma idan an zo garin ramawa wani abu zai faru, to ba za a rama ba, sai a yi diyar abin da in mutumin ya warke an duba yadda raunin ya kai. Wato raunin sun kai shi wajen hawa bakwai ne. Akwai raunin farko da suke kiransa damiya, wato an jiwa mutum ciwo jini yana zuba amma ba a yage nama ba. To wannan hukuncinsa in ba rama ba, in an ga ramawan zai yi wuya saboda kar a tashi ramawa a rama fiye da yadda ya faru, to sai a biya raƙumi guda. Mabiyin damiya akwai bazi'a wanda ya keta nama amma bai nisa ba, to za a biya raƙumi biyu. Akwai kuma multahim, Mutalahima, wanda ya kekketa nama da zurfi amma bai kai kusa da kashi ba, ana biyan raƙumi 3. Akwai wanda ya kai kusa da kashi, wanda ya kai kusa da kashi ana kiransa simhaq ko milta. To wannan ana biyan raƙumi 4. Idan ya kai muziha, wato kashi ya bayyana kar ba abin da ya rufe kashi, an ji mutum ciwo kashi ya fito fili babu ledan nan da take rufe da kashi, to wannan raƙumi 5. In an karya kashi ana kiran wannan rauni hashima, ana biyan raƙumi 10. In an kashin ya karye ya kau daga inda yake, ana kiransa munaqqila, ana biyan raƙumi 15. To akwai huda ciki, ana biyan sulusin diyya. Akwai huda kai a je kusa da kwanya, ana kiransa mamuma, wannan ana biyan sa sulusin diyya. To mace da namiji duka cikin raunukan nan daidai suke, sai ya wuce sulusin diyya ne ake bambanta mace da namiji saboda juruwa kisas aka ce. Saboda haka ne in ya wuce sulusin diyya to nan ne mace za ta kama matsayinta na rabin mutum, namiji ya kama matsayinsa na ninkin mace. Wal juruha qisas. Faman tasaddaqa bihi, duk wanda yayi sadaka da abin da aka yi masa rauni da shi, ya ce shi ya yafe wa wanda ya masa raunin baya so a biya shi, yayi sadaka da shi, fa huwa kaffaratun lahu, wannan ya zama masa kaffaran dukkan zunubansa a lahira, Allah zai shigar da shi aljanna. Wanda aka yi masa rauni ya ce ya yafe ba za a biya shi ba saboda Allah ya yafe, Allah ya yi masa kaffara, ya yi masa gafara, zai shigar da shi aljanna. Kaffaratul fa huwa kaffaratullah. Wannan ma'ana kenan. Ma'anarsa biyu ne, zamirin nan yana komawa akan fa'ili, yana koma akan maf'uli. In ya koma akan fa'ili, duk wanda aka yi masa haka ya ce ya yafe, wanda ya yi haka za a biya shi ya ce ya yafe, to wanda ya yafe nan ya zama fa'ili, to shine ya zama kafara gare shi, Allah ya yi masa gafara, wanda ya yafe kenan fa'ili. Wanda aka ji masa ciwo ya zama maf'uli, wanda ya ce ya yafe a nan ya zama fa'ilin yafewa, to kafara ne gare shi. Idan kuma ya yafe din, wanda ya rauni shi ma an yafe masa kenan, ba za a kama shi ko a duniya ko a lahira ba, tunda yake ya ce ya yafe. Wa man tasaddaqa bihi huwa kaffaratullah. Wa man lam yahkum bima anzalallahu, saura duk wanda ya ki hukunci da abin da Allah ya saukar. Wa man lam yahkum, duk wanda bai shari'a bima anzalallahu da abin da Allah ya saukar fa ulaika, waɗannan hum sune azzalimuna, azzalumai. A kafiruna da muka karanta jiya, da zalimu da muka karanta yanzu, da fasiquna za mu karanta in an jima insha Allah, dukkan su suna da maganganu akan su da dama. Akwai wanda suka ce duk ɗaya ne gaba ɗaya, maimaitawa ne kawai, wato saboda sifofin ne kawai suke kamawa. Domin a Qur'ani akwai alkafiruna humuz zalimun, alkafiruna humuz zalimun, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, akwai alkafiruna humuz zalimun, akwai wa iz qulna lil malaikati isjudu li adam fasjudu illa iblisa, illa iblisa kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbi. Kowa da ya san iblisa ba fasiki ba ne, kafiri ne, amma sai aka ce fa fasaqa an amri rabbihi. Ashe kenan nuna da zalimuna da fasiquna duk suna iya komawa kan na farko, amma bambancin akwai kazzaba bi qalbihi wa jahada bi lisanihi, akwai saddaqa bi qalbihi wa aqarra bi lisanihi wa taraka bi amalihi. Alƙalin da yayi imani shari'an Allah gaskiya ne a zuciyarsa, haka take zaune a zuciyarsa, lalle gaskiya ne, kuma bakinsa ya tabbatar cewa shari'an Allah gaskiya ne, amma in ya zo yin aiki, ya aiki da abin da aka sa shi, shine doka, ko kuma shine wanda ya sa kansa, shine karɓan kuɗi. To wannan tun da zuciyarsa ta kulle da wannan gaskatawa da tauhidi, to sai a rubuta abun a cikin kaba'ira, domin an ce duk mutumin da ya kulle kaba'ira kafirci ne, ya fita daga cikin Ahlus sunna ya koma khawarij. Khawarij su kaba'ira duk kafirci ne a wurin su. To amma mu Ahlus sunnati akwai ridda, a'udhu billahi, tana da hanyoyi iri-iri, kaulan wafi da Allah ya kiyaye. Akwai kuma kaba'ira, wato manya-manyan zunubai, akwai kuma zunubai, akwai kuma ƙananan zunubai. To duk mutumin da yake manya-manyan zunubai ɗin nan in ya mutu bai tuba, Allah ya ce zai kona shi, amma kai ba ruwanka.
Ba za ka ce kai yanzu na wuta, ba ruwanka. Wa man yamut wa lam yatub min wizrihi fa wid ila Allah jami'a amrihi. Duk wanda yake manyan kaba'ira har ya mutu bai tuba ba musulmi, bar shi da Allah, karka ce komai. To wannan shine aqidar Ahlus sunna, cewa dukkan mai shari'a in musulmi ne yana kulle da shari'ar musulunci ita ce gaskiya, kuma yana faɗin haka shari'ar musulunci ita ce gaskiya da bakinsa, amma in ya zo aikatawa sai ya bi doka wanda aka shirya masa, ko ya bi son zuciya wanda ya shirya wa kansa don kuɗin da aka bashi, ko don mutumin da yake so, ko don mutumin da yake tsoro, ko don mutumin da yake jin tausayi. To wannan shi da Allah ya yi babban kaba'ira. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
فقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم. Bayan waɗancan annabawa da ka ji labari masu hukunci da attaura, Yakubu annabi'una ɗin nan wanda muke cewa summa arsalna rusulana tatire a cikin suratul mu'minina, masu bin juna bani Isra'ila wajen 1000, sauran annabawa ko wajen 3000 suka yi aiki da attaura gaba ɗaya. Wa qaffaina mun biyar da ala asirihim bayan wucewarsu bi Isa ibn Maryam, mun kawo annabi Isa bayan waɗannan annaba duk sun wuce. Wa atainahu Linjila, shi ma mun bashi littafi sabo mai sabuwar shari'a, wato littafin injila. Wa atainahu Linjila fi hudan wa nur, tun ran da aka haife shi ya ba da labarin samun wannan littafi, amma ba bashi littafin ya zo hannunsa ba sai da ya kai shekara 30. Tun ran da aka haife shi ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan. Wa atainahu Linjila fi hudan wa nur, wannan littafi fi hudan wa nur, domin lafazin injila muzakkari ne shi yasa ake ce fihi, lafazin attaura ko muannasi ne shi yasa aka ce fiha. To wa atainahu wa katabna alaihim fiha. To wa atainahu Linjila fi hudan wa nur, wannan injila ta annabi Isa littafi ne wanda yake akwai shari'a a ciki, akwai haske na bayanin shari'o'i a ciki, yadda mutum zai zauna tsakaninsa da Allah, da zai zauna tsakaninsa da bayin Allah, da yadda zai zauna tsakaninsa da kansa. Wannan yana rubuce a cikin wannan littafi na annabi Isa, littafin shari'a ne, littafi ne na haske, fi hudan wa nur. Wa atana al-injila fi hudan wa nur wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati. Yadda annabi Isa ya gaskata annabawan da suka wuce har Annabi Musa har at-taura, haka injila ta gaskata dukkan littattafan da suka wuce kamun injila din ta zo, kamun injila din ya zo. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Shi wannan littafi littafi ne na shari'a, littafi ne na wa'azi, wa'azi wa masu tsoron Allah. Abinda ba a canja ba a cikin littafin, littafi ne na Allah. To amma littafin ya sha wahala, ya sha hannaye. Akwai wanda za a ce na Luka, akwai wanda za a ce na Matta, akwai wanda za a ce na wane, wanda za a ce na wane, wajen guda huɗu ko kuma fiye da haka. To littafi ne na gaskiya. Wa atina al-injila fi hudan wa nur wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa hudan wa maw'izatan lil muttaqin. Wal yahkum
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه الفاسقون.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. أهل الإنجيل yadda muka umurci mutanen Annabi Musa da dukkan sauran annabawan da suka biyo bayansa har zuwan annabi Isa su yi shari'a da attaura wanda take akwai shari'a akwai haske, inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur ɗin nan, shi ma wannan fi hudan wa nur. Yadda muka umurci annabawan da suka biyo bayan Annabi Musa har zuwa zamanin annabi Isa su yi aiki da abin da yake rubuce a cikin wannan littafi na taura, haka muka umurci mutanen annabi Isa su yi hukunci da abin da yake cikin littafin annabi Isa, injilan nan, har zuwa annabi Muhammadu, har shekara wajen 600 kenan.
Wal yahkum ahlul injili ma anzalallahu fi, mutanen Injila lalle su yi hukunci da abin da Allah ya saukar a ciki. Da mutanen Attaura sun yi hukunci da abin da yake cikin Attaura, da ba za su kafircewa Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, domin akwai umurni da imani da Annabi Muhammadu a cikin Attaura. Qul bi sama ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Da dai imanin da Attaura gaskiya ne, da an yi imani da Annabi Muhammad, sai dai in an ware wani abu an ki imani da shi. Haka kuma in an yi imani da Injila, to lalle in dai an yi imani dukkan Injilar, to za a yi imani da Annabi Muhammad, domin akwai umurnin bin Annabi Muhammadu a ciki. Annabi Isa yana ba mutanensa labari, wa mubashiran bi rasulin yatin ba'di ismu, wa mubashiran bi rasulin yatin ba'di ismu Ahmadu. Ina muku albishir bayan tafiya na wani annabi zai zo sunansa Annabi Ahmadu, ku bi shi. To ashe bin Injila yana tabbatar da bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ne aka ce masu Injila su yi hukunci da abin da yake cikin Injila. Bima anzala fi wa man lam yahkum bima anzala Allah, dukkan mutanen da aka saukar musu da Attaura ba su yi shari'a da ita ba, suka ƙi, suka mai da jefewan mazinaci shine bulala 40 da a shafa masa bakin tukunya a ɗaura shi bakin jaki akan jaki a ta yawo da shi a gari, wai shine hukunci. Ko kuma a'a, in wani ya kashe wani, in dangin Banu Nadir ne ya kashe Quraiza babu kisa, sai dai in Bani Quraiza ne ya kisa tukun a kashe Banu Nadir. To duk wanda ya canja wannan hukunce hukunce na cikin Attaura ko ɓoye sifofin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, to wannan mutum mai yin haka kafiri ne. Haka kuma wanda yake mai masu Injila su yi shari'a da Injila, in sun ƙi yin shari'a da Injila su ma sun zama kafirai, sun yi zalunci, sun zalunci kansu, ba su bi shari'an Allah ba kenan. Wal yahkum al injili ma anzala fi wa man lam yahkum bima anzala fa ulaika humul fasiqun. Wanda duk bai bi hukuncin Allah ba a cikin Attaura na masu Attaura, bai bi hukuncin Allah ba a cikin Injila na masu Injila, to wannan ya zama fasiki.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتيكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا وينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وأنزلنا إليك الكتاب يا رسول الله. Zamanin Attaura ya wuce tun da zamanin Annabi Isa ya zo. Zamanin Annabi Isa abin da za a hukunci da shi Attaura. To an yi umarni da masu Attaura su yi hukunci da shi har zamanin Annabi Isa, an yi umarni da masu Injila ta Annabi Isa su yi hukunci da Injila har zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu zamanin Annabi Muhammad kuma ya zo, za a yi magana da shi da littafinsa. Ubangiji yana cewa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi. Bayan waɗannan abubuwa duka na annabawa da littattafansu, mun saukar maka da littafi bil haqqi da gaskiya, Alqur'ani kenan. Wa anzalna ilayka kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi. Shi ma littafin naka Alqur'ani ya gaskata dukkan littattafan da suka riga shi, su bilule su Ibrahim wa Musa, dukkan littattafan da suka riga shi ya yarda da su, ya gaskata su cewa daga Allah suke, gaskiya ne, kamar yadda yarda da manzanni duk daga Allah gaskiya ne.
Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi muhaiminan alayhi. Yanzu wannan Alqur'ani shine mai kiyaye dukkan littattafan Allah, shine mai shaida a kansu, shine mai amintar da su. Duk labarin littafin Allah da aka rasa, to a zuwa Qur'ani za a same shi. Duk labarin wani littafin Allah da aka yi jayayya akan hukuncinsa, a shigo cikin Alqur'ani za a ji gaskiyarsa. Babu kaulani, babu kila wa kala, babu taraddudun, kowane labari yana ciki daga Allah sabo fil. Yanzu Alqur'ani shi ke kiyaye hukunce hukuncen da suke cikin Attaura, gashi ya faɗa mana waɗansu a nan. Shi ke kiyaye da hukunce hukuncen da suke Injila, ya faɗa mana wasu a nan. Saboda haka dukkan littafin da ya zo daga Allah, yanzu Alqur'ani ya haɗiye shi, ya haɗe shari'o'insa, ya zama yanzu shi ne mai kiyaye dukkan shari'o'in da suka zo daga Allah. Wa muhaiminan alai. Fahkum bainahum, ya Rasulullahi, ka yi shari'a bainahum, tsakanin mutane, bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum, kar ka bi son zuciyar Yahudu, amma ja'aka min alhaqqi, gabarin abin da ya zo maka na gaskiya. Fahkum bainahum bima anzalallahu wala tattabi ahwa'ahum, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowanne daga cikinku ma'abuta Attaura an ba su hanyar ibada tasu, an ba su hanyar shari'a tasu. Ma'abuta Injila an ba su hanyar ibada irin tasu, an ba su hanyar shari'a irin tasu. Mu ma masu Alƙur'ani an ba mu shari'a irin tamu da hanyar ibada irin namu. Wato minhaj shine ɗariq, shine sabil, shine shari'a. Sai dai bambancin su, shi ainihin shari'a mai abu ne mai faɗi, shine shari'a, kamar babban titi shine ake kiransa shari'a. Sannan abin da ake kiransa ɗariƙa kuma tsakiyar hanya inda bai rabuwa da ƙafafuwan mutane, ta turquhul aqdamu, inda bai rabuwa da ƙafafuwan mutane kullum suna takawa, shine ake kiransa ɗariƙa. Wato shine minhajul ibadati, hanyar ibada kenan. Wato likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan, kowanne daga ciki mun sanya daga cikin ku mun sanya masa hanyar shari'a da hanyar ibada. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Walau sha Allah, da Allah ya ga dama, la ja'alakum ummatan wahida, da ya sanya ku al'umma guda ɗaya tun daga zamanin Adamu, ƙarƙashin annabi ɗaya, har tashin duniya ƙarƙashin shari'a ɗaya, addini ɗaya. Da Allah ya ga dama da ya mai da ku haka. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Walau sha Allah la ja'alakum ummatan wahida, da Allah ya ga dama da ya mai da ku al'umma guda ɗaya. Akan samu ayoyin Alƙur'ani masu cewa al'umman addini duka al'umma ce guda ɗaya, ya zo a wurare cikin Alƙur'ani, musamman a cikin Suratul Anbiya'i da Suratul Mu'minin. Yace Al-Anbiya na ce, "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun." Dukkan annabawa tun daga Adamu har zuwa Annabi Muhammadu har ƙarshen duniya, al'umman addini na Musulunci al'umma ce guda ɗaya. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Ni ko ni ne Allah guda ɗaya, ubangijinsu dukkan su gaba ɗaya. A cikin Suratul Mu'minin yana ce, "Wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun." Kun ji kissoshin annabawa ko? To dukkan waɗannan annabawa da al'ummatansu dukkan al'umma ce guda ɗaya, ni ko ni kaɗai ni ne Ubangijinku, ku ji tsorona. To a nan kuma akwai inda muka huto inda yake ce, "Kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nas fi ma ikhtalafu fihi." To bambancin tsakanin fassarar tsakanin cewa al'umman Musulunci duk al'umma ce guda ɗaya, da kuma cewa akwai bambanci tsakanin al'umma kamar yadda ya zo nan, "Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, walau sha Allah laja'alakum ummatan wahida." Tun da aka soma saukar da addini tun daga Adam har tashin duniya, Allah guda ɗaya kawai ake bautawa, shi kaɗai ne, shi ne mai ba da amru da nahyu, shi kaɗai, kuma shi kaɗai ake bautawa, shi ake kaɗaitawa, shi ake bautawa. To duk abin da ya biyo yanayin bautan da yanayin shari'an yakan zo daban-daban. To saboda haka ne daidai da yadda zamani yake. Zamanin Annabi Adam, shi Annabi Adam Matar da yake tare da ita wanda Allah ya auren masa, daga jikinsa ne aka keto ta, don babu wata a wani waje. ‘Ya'yansa ko su suke auren junansu don babu waɗansu a gefe daban. Sai daga baya zamani ya yi tsawo an yalwata, sannan aka haramta mutum ba zai auri kanwarsa ba, ba zai auri ‘yar uwarsa uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ba, saboda zamani ya riga ya yalwata. To ko waɗanne zamanai sai a kawo shari'o'i daban-daban wanda suka saba da na farko saboda canjawar yanayi. To amma dai addinin guda ɗaya ne, kamar dai mutum ne wanda ka san shi. Idan ka san mutum tun yana yaro, to mutumin nan da sunan da aka sa masa tun yana da kwana 7 har ya zama saurayi, har ya zama mai ƙarfi, har ya zama dattijo mai sa riga da rawani har da alkyabba, wannan mutumin fa shine wannan mutumin. Amma shi kansa bai san iyakan rigunan da ya sa da wandunan da ya sa ba tun daga wancan lokaci har kawo lokacin da kake magana a yanzu. Amma shi ne dai, ba wani ba ne. Saboda haka addini dai guda ɗaya ne tak, amma yakan canja yanayi, yakan canja riguna, amma shi kaɗai ne addini na Allah. Inna dina inda Allah islam, kuma kullun shi ne sunansa islam. To amma ba wani islam wanda ya zo da cikakkiyar kamala, babu islam naƙisi, amma ba wanda ya zo da cikakkiyar kamala kamar zuwan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda bai rage wani annabi a baya ba, bai rage wani littafi a baya ba, bai rage wata shari'a a baya ba, komi da komi ya haɗu. To shine bambancin tsakanin inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun da wa anukum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi ahwa'ahum wa hazarhum an yaftinuka an ba'd ma anzala Allah ilayk fa in tawallaw fa'lam anna wa anukum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min al-haqq likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau sha'a Allah laja'alakum ummatan wahida ko kuma wala yazalu mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Addinin dai guda ɗaya ne, amma yanayin ibada da yanayin shari'a yana dacewa da yadda Allah ya so da zamanin da ake aiko annabawa. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau sha'a Allah laja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum. Amma Allah ya bambanta wannan ne liyabluwakum dan ya jarrabe ku. Yanzu waɗannan Yahudawa da Allah bai aiko annabi Isa sun ƙi shi ba, ba su canja shari'arsa cikin attaura ba, za su yi faɗa da Allah ne? Ai ba za su yi faɗa ba. Allah ba zai tsine musu ya la'ance zai fushi da su bayan ya ce anni faddaltukum alal alamin ba. To Allah ya yi wannan ne don yi jarraba. Idan an kawo sabon littafi ka ƙi, jarraba ta kama ka. In ka ce wannan hukunci na wannan littafi ya yi zafi, jarraba ta kama ka. Saboda jarraba ne Allah yake kawo canje-canje irin waɗannan, maganinsa dai a masa subhanahu wa ta'ala. Walakin liyabluwakum fima ataykum, cikin abin da ya baku, fastabiqul khairati, ku dai ku yi ta rige rige na neman aikata ayyukan alheri, ku yi ta rige rigen aikata aikin alheri. Ko yaushe Allah ya ko annabi, kai gaggawa maza maza ka yarda da shi. Ko yaushe Allah ya aiko da littafi, kai gaggawa maza ka yarda da shi. Har zamanin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zamanin annabi kuma in Allah ya turo waliyai, wato magada annabawa, da yake shi annabi zamanin sa babu annabawa, waliyai su ne masu tsayawa su yi masa aiki. To in an turo waliyi kar kai inkarin sa. Fastabiqul khairat, kai gaggawa ka zama cikin as-sabiqun as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Fastabiqul khairat likullin ja'alna minkum shir'atan minhaja walau sha'a Allah laja'alakum ummatan wahida walakin liyabluwakum fima atakum fastabiqul khairat ila Allah marji'ukum jami'an. Duk ku tabbata makoman ku zuwa ga Allah ne, da waɗanda suka yadda da waɗanda jarraba ta bi ta kansu suka kirin duk gabaki ɗaya, marji'ukum makomanku ila Allah ne jami'an gaba ɗaya. Fa yunabbi'ukum, zai ba ku labari in kun je lahira, bima kuntum fi takhtalifun, abin da kuke sabawa a cikin sa ɗin nan za a nuna muku ga waɗanda suka bi gaskiya, ga waɗanda suka bi son zuciya da ƙarya. Allah ya kiyaye.
قريب. فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
وأنحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم وهذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. Yahudawa sun yi shawara, suka haɗa manyansu, suka ce mu je mu jarrabi wannan da yake kiran kansa annabi ɗin nan, domin hukuncin manzon Allah yana kansu ne gaba ɗaya. Su Mutanen amana ne, suna ƙasar manzon Allah. To suka ce mu je mu same shi mu ce masa mu ne shugabannin Yahudawa, idan mun bi shi dukkan Yahudawa za su bi shi, amma abin da muke so ga shari'a ta faru tsakaninmu da suwa ne, amma gaskiya ba mu da gaskiya, to muna so ya ba mu gaskiya, in ya ba mu gaskiya za mu bi shi, mu je mu same shi. Sai suka je suka tadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce mu ne ahbaru, mu ne ruhu, mu ne ahbaru na Yahudu, shugabannin Yahudu. In mun yi imani da kai dukkan Yahuda za su yi imani da kai, amma yanzu muna so ne mu yi asiri da kai, shari'a ta same mu da suwa ne, ba mu da gaskiya, amma za mu kawo shari'ar wurinka kai mana shari'a, amma ka ba mu gaskiya, sakamakon wannan za mu yi imani da kai. Suka kawo shari'a ta wannan hanya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya aiko masa da wannan aya, ya ce kar ka yadda fitina suka kawo maka, wa an hukum bainahum bima anzalallahu ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. Karka yadda ya Rasulullah, wa an hukum, kai dai kai hukunci bainahum tsakanin Yahudu da Nasara, ko tsakanin Yahudu da Yahudu, ko tsakanin Nasara da Nasara, ko tsakanin musulmi da musulmi, ko tsakanin mutane da mutane, kowa ya kawo shari'a wajenka kai masa shari'a bima anzalallahu, da abin da Allah ya saukar maka. Wala tattabi ahwa'ahum, kada kan zuciyarsu su waɗannan kafirai Yahudawa. Wala tattabi ahwa'ahum wa hazarhum, kaji tsoron Yahudu, ba su da kyau, kaji tsoron su, ba su da kirki ya Rasulullahi. An yaftinu ka, za su fitine ka, su kauda hankalinka daga kan hanyar gaskiya inda kai wani ne. An yaftinuka an ba'dhi ma anzalallahu ilayk, za su kauda kai ga barin wani abu wanda Allah ya saukar maka, kai musu shari'a yadda suke so, ka kiyaye Yahudu, ba su da kyau. Fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allah an yusibu bi ba'd dhunubihim, in za su bi ka dai su bi ka akan gaskiya, ba akan sai ka yi musu shari'an ƙarya na biyan buƙatar su tukun su bi ka ba. In suka bi ka akan gaskiya shikenan, in ba su ba fa in tawallaw, in suka ki, fa'lam ka sani annama yuridu Allah an yusibahum bi ba'd dhunubihim, laifin da suka yi wa Allah ne bai ƙare ba, har yanzu Allah yake bin su da kama su da wannan irin laifi. Fa ma naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyatan, laifukan da suka yi wa Allah da su Allah bai yafe musu ba ne, da su yake kama su, saboda haka suke ci gaba da yi maka kafircin nan ya Rasulullah. Wa hazarhum an yaftinuka an ba'd ma anzala Allah ilayk fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allah an yusibahum bi ba'd dhunubihim wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. Ba wai Yahudu kadai ba ya Rasulullah, ka tsaya a matsayinka wanda aka san ka la yantiqu anil hawa wa in tuli akthar man fil ardi yudilluka an sabilillah. In ka biye wa yawancin mutanen duniya za su karkatar da kai su hana ka yin shari'ar gaskiya. Wa inna kathiran minan nasi, yawancin mutane da fasiquna, masu fita ne daga hanyar Allah.
أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Afa hukumal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. A abin mamaki, shin yanzu har yanzu dai suna nan akan bakarsu? Afa hukmal jahiliyyati yabghun, afa yabghuna hukmal jahiliyyati, yanzu hukunci irin na zamanin da lokacin da babu shari'a shine suke so a yi musu, wato ka biya kuɗi a baka gaskiya. In ka biya kuɗi an baka gaskiya ka samu, in kai wani ne kana da gaskiya, kamar yadda yake gudana a yanzu a wurare da yawa. Allah ya gajiyar da bayinsa a wannan zamani da muke ciki. Abin da ya saura sai a yi ta Allah, a yi ta roƙonsa ya canja mana, ya kawo mana shari'a ta gaskiya ta musulunci. Amma lamura sun riga sun yi nisa, duk garin da ka ji labarin suna shari'ar musulunci, idan ka je garin ka san shari'ar musuluncin, kana ganin yadda suke gudanar da shari'arsu da hukunce-hukuncen rayuwarsu, to za ka gane su dai sun yi wa kansu kirari ne, watakila suna fata ko suna faɗin alfalu, amma ba shari'ar musuluncin suke yi ba. Duk garurukan nan da kake jin labari sai dai gara-gara. Akwai wani garin da ake masa kirarin shari'ar musulunci. Idan baƙi sun je garin, a yanke hannun ɓarawon da ba shi da gata a rataya wa mutane don baƙi su gani.
Idan wani mara gata ya kisan kai, a felle shi a gaban jama'a in an yi baki, don kowa ya gani, haba, kaga wurin gaskiya mala, kaga wurin gaskiya mala, muna tsaye aka yanke masa hukuncin kisa, ga hannun barawo ana tai. A'a, an yi kiran kasuwa baki su gani. Ina wani gari irin wannan garin dai wanda ake masa kirarin shari'ar musulunci 100%, 100%, haka limaman su suke kirari, haka mutane suke musu kirari. Malaman ƙasar suka kira ni dina, sai na duba duk na ga yadda yanayinsu yadda suke, sai na ce a ƙasar nan ana ce ana shari'ar musulunci 100%, a take yanzu zan iya lissafa muku abu 100 wanda ake yi wanda ba ruwan musulunci a cikinsa ko ba mafita. Sai ce faɗi ɗarinka mu gaya maka ɗarin da baka sani ba. To yanzu dai Allah ya gajiyar da mutane, saboda haka ai ta roƙon Allah. Shi shari'ar musulunci banda zalunci me zai hana ba za a shari'ar musulunci ba ne? Shi addinin na musulunci baya bukatan a yi masa oda, odan wani abu daga waje bai buƙata. Shi cikakke ne, al-yawma akmaltu lakum dinakum, cikakke ne, bai bukatan ƙari, ni'imarsa cikakkiya ce. Oda, abin da yasa ake yin oda a kawo wani abu daga waje a shigo da shi, ko gwamnati ko kamfani, in babu abu za a yi wa odarsa, ko kuma akwai shi kaɗan ne ya kasa za a yi wa odar mai yawa, ko ku akwai shi mai yawa ne ba shi da kyau za a yi wa odar mai kyau, ko ku akwai shi mai kyau ne ya cika tsada za a yi wa oda don a samu sauƙi. Amma shi musulunci komi nasa yana nan, wallahu wasi'un, ga yalwa ga kuma sauƙi, yuridu Allah bikum yusra wala yuridu bikum al-usra. Ko maganan jamala da kamala ya ishe ka, Annabi Muhammad shine shugaban wannan addini wanda Allah yake masa kirari da innaka la ala khuluqin azim. To me za a nemo waje? Yana komi akwai shi isasshe mai kyau mai arha. To me za a nemo waje? Saboda haka mu ta roƙon Allah, Allah ya canja mana wannan yanayi, ba wai ƙasan mu kaɗai ko makwabtan mu kaɗai ba, haka duk duniya take. Yanzu da wata ƙasa za ta yi kirari ta ce za ta yi shari'ar musulunci, ta rubuta a jaridu, ta faɗa a rediyo, manyan mutanen ƙasar duniya su je su shiga ƙasar su yi gangane su ga lalle gaskiya ne haka ana shari'ar musuluncin. To ka ƙirga wannan daula kwana kaɗan wata kaɗan zaka ji yaƙi ya faru, kuma za a kama su duk manyan, a yi juyin mulki, a hargitsa ƙasar, a rasa zaman lafiya. Laifin su menene? Sun yi abin da duniya ba ta so. Me duniya ba ta so? Wai shari'ar musulunci. Saboda haka sai dai roƙon Allah. Idan an yi ta roƙon Allah, Allah mai iko ne ya fi mutum wannan shari'a ta musulunci. Balle alhamdulillah yadda muke ɗin nan, abin nan da muke renawa, mai ta roƙon Allah ya ƙara mana shi. In an lissafa abubuwa 25 da muka lissafa wanda su ne gaba ɗaya musuluncin, aƙida da ibada da mu'amala da kafara da haddi ko kisasi, guda 25 ɗin nan in ka duba, wato aƙida dai ba wanda ya taɓa mana, ibada ba wanda ya taɓa mana, zakka za ka yi, sallah za ka yi ba wanda zai hana, azumi za ka yi ba wanda zai hana, zakka za ka fitar ka rabar ba wanda zai hana, kuma jihadi in dai ba zubar da jini za ka ba, in wa za ka yi ko gina makaranta ko taimakon addini za ka yi, wannan jihadin ba za a hana, sai din za ka zubar da jinin wani ne to gwamnati za ta shigo. Sannan ciniki, dukkan hanyoyin ciniki gwamnati ba ta sa hannu ba, sai dai in kai kasa hannunka kai aikin mu'amala da banki ko kuma za ka yi factory, amma saye da sayarwa na yau da kullum gwamnati ba ta sa hannu ba, balle ta hana maka yin yadda Allah ya ce. Ha kuma naɗe-naɗe, naɗe yana cikin ƙasa ba wanda bai shafi gwamnati ba, na ina ɗin limamai ne, na ina ɗin masu anguwa ne, na ina ɗin wato cancanta ne. Ita ko gwamnatin da kanta tana lura da wannan, ba za ta naɗa mutum ya zama soja ba sai ya ƙware cikin aikin soja, ba za ta naɗa mutum ya zama likita ba sai ya zama qualified doctor, ba za ta naɗa mutum ma'aikacin banki ba sai yana da wannan takardun. Duk abin da ba za ka zo ka bar ƙirji ni ne wani a bani aiki ba, sai an karɓi takardunka an duba abin da takardun nan suke faɗi gaskiya ne. To wannan shine amanoni na naɗe-naɗe. Wannan kaga gwamnati tana tafiyar da shi daidai. To inda wura kafara ba a taɓa ba, kafara ba a taɓa ba. Haƙƙi da haddi, wato haddi abin da duk zai fidda jini a musulunci ma sai hukuma. Duk abin da zai taɓa jini ko na kisasi ne ko na haddi ne to sai hukuma. To hukuma kuwa yanzu sun ce hukumar da ake yi ba hukuma ce ta addini wani irin addini ba, sake wula sunan hukumar. Saboda haka kake ganin haddi da haƙƙi da kisasi, wato da haddi da kisasi su ne kaɗai ba a shari'ar musulunci a cikinsu, saboda su dama na hukuma ne. Hukuma ko dama ba ta yi ƙaryan ta ce ita musulma ce ita hukumar.
Sai dai masu aikin ciki akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. To ai ta roƙon Allah dai, ba ta hanyar tada hankali da ƙona wurare da tada hankali ake samun shari'ar musulunci ba. Ka soma kai kai naka shari'ar musulunci, kai wa kanka shari'ar musulunci. Abin da duk ka ji ba kyau, ka nisance shi, ka shari'ar musulunci. Abin da duk ka ji mai kyau, ka yi shi, ka jarraba a kanka da matarka da mutanenka, haka haka har ai yawa. In yawa gaskiya in ta leƙa wurin ƙarya, in ƙarya ta fi yawa za ta koma. Ƙarya in ta leƙa wurin gaskiya, gaskiya ta fi yawa, ƙarya za ta koma. Yanzu misalin aka samu manya-manyan ɗakuna guda biyu a tasha ko a airport na wurin hutawa mutane kamun su samu jirgi. Sai ɗaki ɗaya waɗansu maza sai suka cika ɗakin da karuwansu da kwalaben giyansu da kayan cacansu, suna nan suna jira, ana shan giya, ana ta maganganu. Ɗaya ɗakin kuma maza maza sai malamai suka cika wurin, suka buɗe Qur'ani kamun jirgin ya zo, bari ko zan kai subu'una, ni ma ban yi lazimi, bari su kuma suna aikin su na karatu. Idan wani ya rungumo wata karuwa ya leƙa ɗakin malaman nan zai shiga, sai ce sore, sai ya koma wancan. Da ya shiga wani sai ya ce welcome, sai ya shiga kawai zauna. Shi ko malami mai Qur'ani in ya leƙa nan hayakin taba ya turnuƙe, giya ta warin giya, mata suna runguman maza, maza su da Qur'anin zai shiga. In ya leƙa wancan fa sai mara mana shi wannan ga wurin zama. To haka gaskiya da ƙarya suke, ai ƙoƙari a yawanta mutanen gaskiya. In an yawanta su, wallahi ƙarya in ta yi kuma za ta yi. Musamman da yake ɗan siyasa su mutane suke nema, to mutane su zama masu gaskiya mana. Wallahi in mutane suka zama masu gaskiya, ɗan siyasan za su yi gaskiya, don mutane suke nema, ra'ayin mutane suke nema. Amma an yi ƙarya, me yasa ba za a bi ƙarya ba? To jama'a mu tsaya ƙwarai da gaske, ba da kokuwa da zagi da ƙone ƙone da tashin hankali ake samun shari'ar musulunci ba. A hankali, a hankali, wanda muke ciki yanzu na da ba mu samu haka ba. To sai Allah ya ƙara mana. Wa nukum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi ahwa'ahum wa hadharhum an yaftinuka an ba'd ma anzalallahu ilayk. Fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. Afa hukmal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. A'a, me zai sa a nemi hukuncin jahiliya? Ga hukuncin Allah. Dan Allah wa yafi Allah iya hukunci? Allah. Ga hukunci na Allah. In an ce hukuncin nan shari'an Allah wani tsohon abu ne, to saman nan tun da ake tana nan tsohuwa ce, har yanzu ba a sake ba, wa ya kawo ta? Kasan nan tun da aka shimfiɗa an taka, an taka, an taka, me yasa ba za ce ta tsoho ba a naɗe ya kawo wata sabuwa? Ranan nan kullum ita ke fitowa take komowa, me yasa ba za a dakatar da ita ba a kawo sabuwa? Haka wata, haka taurari, haka rani da damuna, haka ɗari da zafi, duk waɗannan abubuwa Allah ne ya kawo su. Ba a ce sun tsufa ba, sai shari'ar musulunci wanda bata fi shekara 1400 ba, ita ce za a ce ta tsufa. Ga rana har yanzu bata tsufa ba, sama bata tsufa ba, ƙasa bata tsufa, an sha yin kashi a cikin ta, an sha tattona ta, amma har yanzu ba a ce a naɗe a kawo sabuwa ba. To saboda haka, in shari'ar musulunci hauka ne, hauka ne ta shafi mutane suka yi yawa, ba yadda za ka yi kuma ka dawo da su gaba ɗaya, sai dai a yi ta roƙon Allah, Allah ya gyara mana. Afa hukmal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman, wani mutum ne yafi Allah iya shari'a, balle a nemo shi ya zo yayi shari'a? Shi dan adam Allah ne ya kawo shi, Allah ya yi shi, Allah ya kawo shi, kuma duk abin da yake damunsa Allah shi ya sani, ko na duniya ko na lahira, ko na shi shi kadai ko na shi da jama'a. Kamar dai ka je kamfani ne ka sayo wata mota wanda ƙasar ku ba irinta, sai kamfanin suka ce maka to ga makanikanmu wanda suka san wannan mota, kuma ga littafin da zai nuna maka abubuwan yadda motar take duk gaba. Sai ka karɓi littafi, ka karɓi makaniki, da ka zo garin ku sai ka ɗauki kuɗi ka sallami makaniki, je ka abunka, mu ma muna da makanikai. Sai ka sallami makaniki, je ka abunka malam, muna da makanikai. Randa motar ta ɓaci babu irinta a ƙasar, wane ne zai gyara muku? Makanikanka makanikan fijo ne da babur, wancan ku ka sallame shi. To Allah cikin mutanen da suke tsara shari'a da wa taɓa halittar mutum balle san bukatunsa? To Allah ya halicci mutum, shi ya san bukatunsa da damuwansa da kuma cewa ba a son shari'a sa, shari'an wani wanda bai halicce shi ba ake so. Wa man hasana lahu hukman, ga wanda kamfanin ta bayar shi ne masanin duk damuwar motar da ko menene nata, kuma ga littafi wanda yake direction mai nuna yadda za a yi, shine Alqur'ani. Shi ko mutumin shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ya san yadda komai da komai yake, kuma ga littafi an bayar. Sai ka ce shi kai malam, shi kenan malam, je ka, mu muna da makanikai. Littafi da Allah ajiye, duk abin da ya damu motar nan likita wani zai gyara, wannan makaniki wani zai gyara. Sai ka ajiye littafi ka sallame mai direction, ka ajiye Qur'ani ka sallame Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma Allah ne wanda ya san dan adam da bukatun dan adam, shi ya turo shi. Wannan sai addu'a kawai za ta yi. Wa man ahsanu minallahi hukman, wa yafi Allah iya shari'a? Babu.
Liqaumin, amma ga mutane, yuqinuna, masu yaƙini, ba masu shakka ko masu zato ko ba masu wahami ba. Yaƙini abu ka tabbata, ka tabbata shine ma'anar yaƙini. Na tabbata shine ma'anar yaƙini. Zato kuma, shakka kuma, haka yake ba haka yake ba, haka yake ba, ya zama daidai, haka yake ba haka yake, su zama daidai, shine ake kiran shakka. Zato kuma ɗaya ya fi ɗaya, ina zaton abin nan haka yake, in ake to amma dai ina zaton haka yake, amma to shine ake kiran zannu. Wahamu kuma ɗan ƙanƙanin nan wanda ya ƙi cirewa, in an cire sai ya zama yaƙini. To duk wanda ya tabbata yaƙinancin Allah yaƙini ne, Muhammadu yaƙini ne, lahira yaƙini ne, addini yaƙini ne, wallahi ba zai nemi wata shari'a ba sai ta Allah shi kadai, subhanahu wata'ala.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Ya ku muminai, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, kada ku zaɓi Yahudu da Nasara ku mai da su abokan shakuwa masoya, kar ku yarda ku yi haka, domin na riga na gaya muku, in ji Allah, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Duk abin da kai da Bayahude ko ba nasare ba za ka samu yardarsa ba sai ya auna ya ga ka yarda da shi mi'a fil mi'a, wato ka yarda da shi ciki da bai, sannan yake yarda da kai, in ba yahudan ne in nasaran ne. Saboda haka kar ku nemi yardar su na muwalati, ku dai ku yi zaman doya da manja saboda larurar zaman duniya, a samu biyan buƙata, a samu kiyaye sharru ne labudda minhu, ya zama dole kamar wuta. Wuta ba wanda yake son wuta, kuma ba garin da zai zauna ba wuta a zauna lafiya. To a zauna haka dai zaman tsakaninka da wuta. Kowane gida akwai wuta ko? Akwai mai tabawa? Akwai mai sawa a hamata? To haka za ku zauna da wuta. In an rabu da wuta sharri ne, amma ba a shiga ciki. Kar a shiga ciki, kar a shiga ciki. La tattakhidhu Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd. Ku ba su, ku bar Yahudawa su zama masoyan juna, ku bar Nasara su zama masoyan juna. Amma Yahuda da Nasara su ma ba sa son juna. Yanzu ma ya su larura ne, 1964 cikin watan Nuwamba suka yi wani taro a Italy, suka ce shikenan daga yau an yafe wa Jews, an yafe musu jinin Yesu, za a haɗa kai a yi mu'amala tare. Amma duk da haka dai manyan su suna nan ta ciki tana ciki. To, la tattakhidhu Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk mutumin da ya jibinci Yahudu ya mai da su su ne abokan jiyayyarsa, waliyansa, to ya zo minhum. Duk musulmi jibinci Nasara suka zama su ne masoyansa, abokan shakuwansa, to ya zo minhum, ya zama su. Wannan aya ita ta ba da daman musulmi ya auri Kirista wadda ba Banasariya ba, domin Kiristocin da muke da su na ƙasashenmu nan, Allah ba yake Annabi Isa wajen su ba, ba gayyace su ba. Domin Isa ya gaya mana, ya ce wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum. Annabi Isa ya ce ya ku bani Isra'ila, Allah ya aiko ni zuwa gare ku. Saboda haka duk kabilun da suka shiga Kirista, su sun zama saboda muwalati da Kirista ne sai suka zama Kirista din, amma su asalin su Allah ba aiki Annabi Isa wajen su ba. Allah ya aiki Annabi Isa wajen Isra'ila ne. Kuma duk hukunci yanzu na gaskiya da kowane littafi a cikin Qur'ani ake samun sa, domin kowane littafi yanzu ya sha wahalan hannayen malamai, an caccanja, an kakkara, an rarrage. Saboda haka dukkan kabilun da suka yarda da addinin Yesu suka shiga ciki suka zama Kirista, sai a ɗauke su Kirista ɗin. Wa man yatawalla minkum fa innahu minhum. Saboda haka ne ake auren su, su ba Nasara ba, amma sun tunda suka ce su Kirista ne sai aure su, saboda muwalatin da ke tsakanin su da Kiristocin asali din. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Inna Allah, sani Allah, la yahdi al-qawma zalimina. Allah baya shiryar da waɗannan azzalumai waɗanda aka ce su yi aiki da shari'ar Annabi Isa ba su yi ba. Allah ba zai shiryar da su hanyar shiga aljanna ba. Yahudu sun zalunci Annabi Isa, Yahudu sun zalunci Maryam mahaifiyar Isa.
Kuma Nasara sun yi zalunci tunda suka ɗauki ibadar Allah suka kai wajen Annabi Isa, suka ce shi ma Allah ne ko ɗan Allah ne ko mataimakin Allah ne. Saboda haka kar ka yadda ka haɗa kai sai da ƴan uwanka musulmi, amma ka zauna lafiya da kowa, ko ba Yahude ko ba Nasare ko arne, ka zauna lafiya da kowa, shine ma'anar musulunci. Ka kiyaye addinin ka, ka zauna lafiya da kowa. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin.
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
Za a ƙara ko? Za a ƙara ne? Bismillah.
Tambaya ce wannan wani malami ne shi ya fata ta da bayani.
To.
Cewa idan mutum ina hukuncin wanda ya sallah har ya kare bai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati ba, sallar kuma ya kuma ba da.
Wato yi wa Annabi salati abu ne muhimmin gaske. A mazhabar Shafi'iyya yake da zafi, a mazhabar Malikiya ana so a yi salati, amma cikin mazhabar Shafi'iyya yana da ƙarfin gaske, amma ba a ce idan mutum bai yi salati ba sallarsa ta ɓaci ba.
Mutum ne ya saki matarsa tana cikin idda ba ta kare ba sai ya rasu. To shin za su ci gaba da wannan idda ne ko za su ci gaba da wafati ne wata 1 kwana 10?
Mutum ya rasu ya saki matarsa shika ɗaya ko shika biyu, sai tana cikin idda sauran kwana 1 ko kwana 2 sai ya mutu. To ya mutu shikenan sai ta ɗauki takaba. In ta ƙare yau sai ya mutu yau bayan ta ƙare, shikenan magana ta ƙare. Amma inda sauran kwana 1 to sai ta koma sabon idda na wafati kuma ta yi gado.
Tambaya zuwa gare ka. Har yau saboda Allah ma mai ruwa ne, idan mutum ya yi wafati ya mutu, aka kai kabari aka binne shi, wai tambaya yake, wata ƙasa ce kamata a fara zubawa a cikin kabari?
Wato duk ƙasar da aka zuba daidai ne. Wal mu'ayyin mubtadi'un, inji mai Muktasar. To amma wai abin da suke cewa ƙasar da ake wadda aka tona da farin nan, wai ita za a fara zubawa akan ganye, wadda take can ƙasa kuma ita za a zuba a sama don a ba mutane tsoro. In kaga kabari kaga ƙasarsa daban da sauran ƙasa, to sai ka ji tsoron mutuwa. Suna yin haka don ba da tsoro, amma ba don wani sharaɗi ne ba. A ɗauko ƙasar wadda take can ƙasa ɗin jawur ɗin nan, to ita za a sa a sama, da hango kabari sai ka ji jawur, sai ka damu, ka ji tsoro. Bai zama kamar sauran ƙasa ba.
Akan Allah, ko menene hukuncin matar da ta samu juna biyu sai cikin ya samu gardama, jini ya zuwa? To idan wannan jini ya ƙare, wani irin wanka za ta yi?
Ai jini irin wannan tunda ya shafi haila ko ya shafi ciki yana hana sallah, yana hana kwanan miji. To in jinin ya ƙare sai ai wanka na wankan ɗaukewan wannan jini, sai a koma sallah, a koma kwana da miji.
Zuwa ga shi bayan gaisuwa da fatan alheri. Shin ana iya bin limamin da bai yarda da hadisai da fikihu ba, sai dai Qur'ani kawai, wajen shine abin da manzon Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ka bai iya sallah ba, ya za a bi shi? Qur'ani ya yi bayanin yadda ake ruku'u da sujjada da kabli da badi ne. Shi Qur'ani ce aqimus salata wa atu zakata, ya san ya bar gwani. Gwani zai yi bayani, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai yi bayani filla filla, shine makanikin da aka turo tare da ma aka sallame shi din. Ai bai iya ba, tunda bai san hadisi ba, bai san fiqhu ba, yaushe ya iya sallah? Balle a bi shi sallah. Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu, iyayen iyayenmu, da malamanmu, da malaman malamanmu, Allah saka shi wannan mu da alheri. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me yake sai faɗi?
Amin.
A me sanarwar tukun?
Amin.
Ba san.
Amin.
Allah sa mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kiyaye mu, kiyaye mana addini, kiyaye mana imani, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, kiyaye mana ƙasar mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Fatiha da salatul
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق لك الهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على
آمين. صل على محمد يا ربنا.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.